Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci, barkanku da zuwa channel na Darul Furqan TV. A yau na kawo muku wani shiri ne wanda ya sha bamban, wanda za ku yi mamaki. Kamar yadda na sanar cewa za mu fara koyar da ilimin tutorial, wato ilimin wayoyinmu, technology. Yau darasinmu, kamar yadda kuka gani a highlighting, mun sanar cewa yaya za ka gwada password naka, wato ƙarfin password naka. Za mu yi bayani dalla-dalla, domin a yanzu matsalar da yake damun 'yan social media shine hacking, wato rashin ƙarfin password da kuma rashin sanin yaya password ɗina yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi. Wannan ita ce matsalar da yanzu ake ciki. To, wannan darasi na yau zai koyar da mu wato ainihin yadda za ka je ka rubuta password naka ɗin ne a wajen da zan koyar a nan gaba kaɗan, ka kalli ƙarfinsa, shin yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi. Idan bai da ƙarfi, sai ka canza, ka ƙara tsananta password ɗin. Idan kuma yana da ƙarfi, to ya wadatar. Insha Allahu za mu shiga cikin shirin, za ku kalla dalla-dalla. Idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel na Darul Furqan TV, kada ka manta ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga subscribe da jar alamar rubutu, ka danna. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Sannan kuma don Allah, idan shirin ya burge ka, ka danna mana liking, ka danna mana liking, domin muna buƙatar ganin liking aƙalla 300 a cikin wannan shirin. Hakan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye mabambanta waɗanda za su dinga ƙayatar da ku. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da zuwa channel na Darul Furqan TV. Barkanmu da wannan lokaci. A yau za ku yi mamaki, kamar yadda muka sanar a titles, yadda za ku gane wato ainihin ƙarfin password naku. Kamar yadda kuka saba ganin karatuttuka, muƙabala da sauran bayanan magunguna na musulunci a cikin wannan channel na Darul Furqan TV, yau abin ya sha bamban. Kamar yadda muka muku alkawari dama, wannan tashar za ta dinga kawo muku abubuwa ne waɗanda suka shafi ilimin technology, magunguna a musulunci da wa'azuzzuka, tare da kuma muƙabala game da wato ainihin wanda yake wakana a tsakanin malamai. A yau insha Allahu za ka gane yaya ƙarfin password naka yake, shin za a iya kwatansa a cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma ba za a iya ba? Domin yawanci yanzu password namu ne matsalar mu. Ba mu tsaya mun ba da himma, mun ba da hankalinmu wajen ƙarfafa password namu ba. A yanzu haka idan kana da Facebook, WhatsApp account ko Twitter, Instagram da sauransu, dare ɗaya sai ka kwanta, da asuba idan ka tashi sai ka ga an yi hacking naka. Me yake kawo wannan matsalar? Yawanci ba ma ƙarfafa password namu ne. Wani sai ka ga ya saka 123, wani sai ka ga ya saka ABCD, wani kuma ya saka wato ainihin farkon sunansa ko kuma sunan budurwarsa ko kuma sunan mahaifinsa. Irin waɗannan account ba sa ɗaukar lokaci. Insha Allahu yau za mu muku bayani. Waɗanda suka yi wa kwamfuta ƙaramar sani su ne suke irin wannan matsalar, wato za su dinga hacking account ɗin mutane, domin wanda yake da hankali, wanda ya koyi ilimin hacking, ba an koyar da ilimin hacking bane domin a yi ta hacking ɗin wayoyin mutane da account ɗin mutane wajen Facebook, WhatsApp da sauransu. Abin da yasa aka koyar da hacking ko kuma ilimin hacking shine domin idan aka ƙwace account naka, ka iya kwatowa. Idan aka ƙwace wani account, ka iya taimakonsa ka kwato masa. Aiki ne na taimako, amma waɗanda suka yi wa kwamfuta ƙaramar sani su ne suke cutar mutane ta irin waɗannan hanyoyi. To, shin wace hanya ce za ka bi ka magance wannan matsalar? Insha Allahu sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za mu muku bayani. Da farko abin da za ka yi shine za ka yi searching ɗin Google a wayanka. Idan kai searching na Google a wayanka, bayan ka shiga, sai ka shiga wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta "how secure". Ina fatan kuna fahimta. My password, kuna gani ko? My password, mypassword.net. To, alhamdulillah, gashi na a ƙasa ya zo. Bayan kun yi searching nashi, sai ku shiga wannan na farkon nan. Idan kuka shiga, zai kawo muku wani waje, wato wajen da za ku yi rubutu "enter password, how secure is my password?" Sai suka saka question mark a gaban. Da farkon bari mu fara gwadawa da 1 2 3, misali 1 2 3 4. Kun ga ko? Suka ce instantly, wato kawai ka canza, domin wannan ba zai iya bada wani ƙarfi da ake bukata ba, kai tsaye za a iya hacking naka. To bari mu cire shi, mu saka 1 2 3 4 QWE. Kun ga ko? Suka ce a cikin 1 second, a cikin second ɗaya za a iya kwace maka account naka, domin ba shi da wani ƙarfi na abin a zo a gani a cikin password naka. To bari mu dan saka wanda yake da ɗan ƙarfi mai ɗan dama dama. Misali, bari mu shiga nan, mu saka at at, sai mu saka hash hash, sai mu saka 1 2 3 4. Kun ga ko? Shi ma suka ce 3 seconds. Yanda za ka yi ka ƙarfafa account naka shine yanda mutum zai daɗe ya sha wahala, ko da sun saka a manyan abubuwa waɗanda za su dinga kutse, to ba za su iya ba. Shine na farko, misali fa zan buga, sai ka danna alamar naira ɗin nan, wato alamar dala ɗin nan kamar guda hudu haka, sai ka danna at at ɗin nan kamar guda biyu, sai ka danna hash hash kamar guda wato ainihin biyu, sannan sai ka danna 1 2 3 4. Kun ga ko? Wannan suka ce a cikin awa 16 za a iya hacking na account naka. Sannan wannan ma bari mu bar shi, mu fita mu shiga wani fagen daban, mu danna question mark, at at, hash hash, sai ka danna wato ainihin 5656. Shi ma dai suka ce 4 hours. To yadda za ka yi ka karfafa account naka a daɗe ana bugawa ba a samu daman kwatan maka account ba shine ka danna wannan. Misali, kuna gani ko? Yawwa, sai ka danna wani alamar motsi haka, ka ƙara danna alamar motsi, sai ka danna kaman question mark, ka ƙara danna wannan, ka danna nan tare da kuma waɗannan abubuwa. Kun ga ko? Suka ce a shekara 41 ne za a iya ƙwace maka account, wato za a iya maka kutse. To wannan shine, insha Allah sai ka ƙarfafa account naka wajen caccanza kalmomi, sai ka rubuta ka aje domin kada ka manta ka samu. Kun ga ko? Shekara 45 ba abin wasa ba ne, wanda ma wataƙila da ƙyar ka kai irin waɗannan shekarun a duniya, ko kuma in ce account naka ya kai, domin an riga an ci ribansa. To alhamdulillah, idan wannan shirin nawa ya burge ka, to don Allah ka danna min like. In kuma wannan shine farkon ziyaranka a wannan channel na Darul Furqan TV, kada ka manta ka danna mana subscribe tare da danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin hakan shine zai baka daman samun shirye-shiryen a koda yaushe insha Allah. To na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.